Ya ce maka Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Sai ya ce ma wa man asdaqu min Allahi hadisan. Kaji sunan hadisi. Ya ce wa yafi Allah hadisi a duniya? Wa yafi Allah gaskiyan magana? Shine ma'ana wa man asdaqu min Allahi hadisan. Ashe Qur'ani shine hadisi. Saboda haka duk wanda kaje yana ce ma ka ƙaryata hadisi, ƙarya yake. A'a, mu ba mu ƙaryata hadisi ba. Qur'ani gaya littafin Allah ne, sunan shi hadisi, kuma ga magana annabi ciki. Yace fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu.
Ƙwarai kuwa.
Yace da wani Qur'ani, da wani littafi, da wani hadisi bayan Qur'ani za ku yi imani?
Ya hadisin ba da lahi.
Eh, akwai kuma fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Jasiya kenan.
Ƙwarai kuwa.
Yace fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Yace ma kana hadisan yuftara. Shi wannan ba hadisi ba ne na kirkire, hadisi ne na Allah, shine Qur'ani. Amma ɗauko wani abu da sunan hadisi ba tare da littafin Allah ba, Allah sai da ya kashe ma ya gaya wa sahabbai, ya ce la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidajen annabi, illa an yu'zana lakum, sai in an maku izini, ila ba'amin, zuwa ga abinci, ghaira nazirina inahu, ba za ku je kuma ku zanna kuna jira a gama dafawa ba.
Ƙwarai kuwa.
Yace amma walakin idza du'itum Fadkhulu, in aka kira ku shiga gidan manzon Allah an gama abinci, ce ku shiga.
Fadkhulu.
Fa idza da'imtum, amma in kun gama, fantashiru, to ku tashi ku tafi. Wala musta'nisina li hadisin, ka ku shanta ke ku ce kuma za ku yi wani labari, balle ha a ce wani ya rawaito wani abu. Shine wala musta'nisina Li hadisin, ka ku shanta ke ku ce za ku yi wani labari.
Li hadisi.
A ji hadisin da ba ƙarya ciki, duka gaskiya ne.
Ba
Shi kuma wani hadisin sai a ware maka a ce akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. Kana musulmi, ya haɗa ka da ƙarya? Ƙarya fa.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu shi kenan sai ya zama kan kantocin ka ƙarya da gaskiya ne ka tara cikin hadisai. Kun yadda akwai ƙarya. Yanzu kanta kanan da sunan addinin musulunci duk ƙarairayi da gaskiya ne ka tara nan, ka cika kanta da su, ka sa kuɗi ka sayo ƙarya ka karanta a matsayin addini. A'a, ba da Allah, kana musulmi ya haɗa ka da ƙarya kuma ƙarya fa. Fa naja Allah na tallahi alal kazibina fa aka ce.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Allah ce fazarni, to ku banni, wa man yukazzibu bi hadha hadisi, da wanda yake ƙaryata wannan hadisi, shine Alqur'ani. Sai ya
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, shi shine shirye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Ya haɗa masussuka a ƙoƙarinsa na ya kore samuwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kutsa cikin Alkur'ani mai girma, ya kawo wasu ayoyi da suka zo da zancen kalmar hadithi. Wanda waɗannan hadithi, ko in ce waɗannan ayoyi, suna magana ne akan Alkur'ani mai girma. Don haka ya kafa hujja da su cewa babu wani hadisi face Alkur'ani. A wajen haɗa masussuka, duk inda ka ga hadisi a cikin Alkur'ani ana nufin wato Ƙur'ani mai girma. Ya kawo wannan ne a bisa ƙoƙarinsa na ga ya kore samuwar wani abu mai suna hadisi wanda yake da ɗauke da ma'anar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu ce maganar ya haɗa masussuka a cikin wannan bidiyo da muka saka muku yana da gaɓoɓi guda uku. Gaba na farko, kamar yadda muka faɗa a farkon magana, ya yi magana ne don ya tabbatar da cewa duk inda ka ga hadisi a cikin Alkur'ani ana nufin wato shi kansa Ƙur'anin. Don haka babu wani hadisi da ake magana wanda ke ɗauke da ma'anar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A gaba ta biyu ya kawo wata aya cikin Suratul Ahzab wanda Ubangiji yake ladabtar da muminai kan yadda za su mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman idan sun shigo cikin gidansa. Gaba na uku, ya yi suka cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya ce me yasa al'ummar musulmi za su ce wai akwai wani hadisai waɗanda suke na ƙarya, akwai hadisai na gaskiya? Don haka dan me za ku tarkata abubuwa da suke ɗauke da ƙarya da gaskiya a waje ɗaya kuma ku ce za ku bauta wa Allah da su? Za mu bi kan waɗannan gaɓoɓi insha Allahu dukkaninsu guda uku mu mayar da amsa a kansu. Wa billahi tawfiq, Allah ka datar da mu. Ko shakka babu, a cikin Alkur'ani mai girma akwai inda Allah ya ambaci hadisi yana nufin Alkur'ani, wanda da Ubangiji subhanahu wataala ya ce afa min hadhal hadithi ta'jabun, yanzu daga wannan hadisi kuke mamaki? Kamar faɗin Ubangiji subhanahu wataala, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani. Ubangiji subhanahu wataala shine ya saukar da mafi kyawun zance, littafi ne wanda yake ɗauke da kama da juna, mathani, wanda ake maimaita su lokaci bayan lokaci. To amma ko shakka babu kuma shi kansa Alkur'anin ya zo da lafazin hadisi, amma kuma yana nufin wani abu daban ba Alkur'ani ba. A wani lokaci idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci hadisi yana nufin zance da ke fitowa daga bakin ɗan adam.
Allah ya faɗa cikin suratul Nisa, yawma idhin yawaddu alladhina kafaru, a wannan yini su kafirai za su yi fata. Ubangiji subhanahu wataala ya ce yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asawwur rasula law tusawwa bihim al-arda wa la yaktumuna Allah haditha. A wannan rana, yinin tashin alkiyama kenan, kafirai waɗanda suka saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama da su yi fata ina ma a daidaita su da ƙasa. Sai Ubangiji ya ce wala yaktumuna Allah haditha, kuma ba sa ɓoye wa Allah zance. Zance anan ana nufin magana da za ta fito daga bakin ɗan adam. To kaga anan Ubangiji ya ambaci hadithan, ba Alqur'ani yake nufi ba, wato yana nufin zance da ɗan adam zai yi. Ranar gobe alkiyama za a tambayi ɗan adam, kuma ɗan adam zai yi zance da Ubangiji. To shine Allah ke cewa wala yaktumuna Allah haditha, ba za su ɓoye wa Allah zance ba. Anan ba Alqur'ani ake nufi ba. Sannan zance wani lokaci in aka kawo shi ana nufin wato tattaunawa tsakanin mutum da mutum, hira da ke gudana tsakanin mutum da mutum. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin surori guda biyu, cikin suratul Nisa'i da kuma cikin suratul An'am. A cikin suratul Nisa'i Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Allah ce hakika mun saukar a gare ku fil kitabi, a cikin littafi, an idza sami'tum ayati llahi, cewa idan kuka ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, ana yi musu izgilanci, sai Allah ce masu yin wannan din fala taq'udu ma'ahum, kada ku zauna tare da su. Har zuwa yaushe? Hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun kutsa cikin wani zancen da ba wannan ba. Kaga Allah ce hatta yakhudu fi hadisin ghairi, anan hadisi ana nufin tattaunawa tsakanin mutum da mutum. Ma'anar ayan shine idan aka samu mutum biyu ko uku ko huɗu sun zauna suna kutsawa cikin ayoyin Allah, suna isgilanci da ayoyin Allah, sai Ubangiji ce kada ku zauna tare da su har sai sun bar wannan zance sun koma wani zance da ba wannan ba. Kaga nan hadisi yana nufin zance da ke fitowa tsakanin mutum da mutum wajen hira da tattaunawa. Akwai gaba mai muhimmanci wanda ya kamata ya haɗan musu suka ya sani, ko dai hankalinsa ya kai kan wannan gaba amma kuma ya wawantar da mutanensa game da fahimtar wannan gaba. Shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. Da na lokacin da Ubangiji, wato lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya asirta zance zuwa ga wani sashi na matansa. A nan hadithi ba ana nufin Qur'ani ba, magana ce da za ta fito daga bakin manzon Allah. Annabi ya gana da matarsa ganawa ta sirri a magana ta al'ada da ke gudana tsakanin mata da miji. Ya yi mata magana tashi ta ƙashin kansa na sirri wanda aka buƙaci ta ɓoye kuma ta je ta bayyana. Anan ya nuna mana cewa ashe magana da za ta fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba Alƙur'ani ba, ana nufin hadisi. Ana iya kiransa da hadisi. Saboda anan kalmar hadisi ba ta zo ne da ma'anar Qur'ani ba, ta zo ne da ma'anar zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi. Kuma mun yi imanin cewa manzon Allah ba kurma bane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana. Kuma maganarsa ba ta takaitu iya Alƙur'ani ba kamar kowane ɗan adam. Yana magana da Alƙur'ani, yana kafa hujja da Alƙur'ani, yana wa'azi da Alƙur'ani. Amma kuma yana da wasu maganganu nasa na al'ada wanda su ma tsararru ne, Allah ya tsare su, ba kamar maganganu irin namu ba. Magana irin tawa da irin taka da irin ta suwa ne da suwa ne ta iya yiwuwa su yi kuskure, su yi ƙarya a ciki saboda son zuciya. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maganganunsa da za su fito daga bakinsa, matsayinsa na ɗan adam, tsararrun maganganu ne wanda Allah ya tsare su. Ba zai ba a ce an samu wani abu na wauta ko wani abu na ƙarya a ciki. Duba da wannan shiri da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ce da mu mu bi shi cikin maganganunsa. Idan ya haramta, mu yarda da wannan haramci. Idan ya halasta ko ya bada umarni, wajibi ne mu masa da'a, mu masa biyayya. Saɓanin ni ko kai ko wani wanda yake ba ni ba. To amma ya haɗa masussuka sai takaita zancen hadisi kawai akan Alkur'ani, alhali shi kansa Alkur'anin ya zo da kalmar hadisi kuma yana nufin wani abu daban, magana da za ta fito daga bakin ɗan adam, ko dai magana da za ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai tattaunawa tsakanin mutum da mutum. Sai kawar da kai ga barin waɗannan ayoyi. Kawai sai da akan ayoyin da suke magana akan hadisi ana nufin Qur'ani, wanda ko shakka babu duk musulmi ya yarda da wannan. Gaba ta biyu da zamu yi magana akai ita ce gaba da tafi ban mamaki cikin maganganun da ya haɗa masu suka yi a cikin wannan bidiyo da muka saka muku. Aya ce cikin suratul Ahzab. Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama illa an yu'zana lakum ila ta'amin, sai dai idan an muku izini ku shigo zuwa ga wani abinci, ghaira nadirina ina, ba tare da kuna sauraron sauke abinci ku ci ba. Walakin idza du'aytum, sai dai idan aka kira ku ku zo ku shigo gidan manzon Allah, Ubangiji ya ce fadkhulu, ku shigo. Fa idza ta'imtum, idan kuka gama ci, sai Ubangiji ya ce fantashiru, ku watsu ku bar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala musta'nisina li hadithin, kada ku zauna kuna masu ɗebe kewa da zantutuka ko hira a tsakaninku. Ubangiji ya faɗa mana dalilin da yasa ya hana su.
Ya ce saboda me? Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, wannan abin da za ku yi yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ku fahimci wannan aya da kyau. Allah ya hana sahabbai ne zama a gidan manzon Allah bayan sun ci abinci su kafa dandali na hira. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa yana da ‘yanci kamar kowane ɗan adam, ya samu nishaɗi, ya samu ɗebe kewa tare da iyalinsa, ya zauna tare da iyalinsa su yi hira. Kuma kowa ya sani cewa tsakanin mata da miji wani sirri ne mai ƙarfi da ba a son mutum na uku ya shigo. Yayin da suka zauna a gidan manzon Allah suka sa hira suna tattaunawa tsakaninsu, ko shakka babu wannan zai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan bigire ne Allah ce kada su zauna su yi hira. Amma Yahaya ɗan Masussuka ya kawo wannan aya ne wai ya nuna cewa hadisi tsakanin mutum da mutum ma manzon Allah ya hana, wato Ubangiji ya hana a cikin Alkur'ani mai girma. Sai karanto wannan aya. Har ma Yahaya ɗan Masussuka yake ƙarfafa maganarsa cewa wai kar su zauna su yi hira, balantana ma wani ce zai rawaito daga wajen wani. Don haka a wajensa wannan aya gamammiyar aya ce da ta hana kowane ɗan adam ya zauna tare da ɗan adam ɗan uwansa su yi hira. Haka saboda haka a yadda shi ya fahimci ayar, yana nufin ayar tana nufin cewa kada sahabbai su zauna su kirkiri wata hira tsakanin su ba Alkur'ani ba. Wanda kwata-kwata wannan aya ba abin da take nufi ba kenan. Ayar tana nufin cewa a lokacin da suka shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci abinci, to su watse, kowa ya kama gabansa, kada su ce za su zauna su yi wata hira. Ashe kaga an hana su hira a lokacin da suka shigo gidan manzon Allah ne, ba wai kwata-kwata an hana su hira a tsakaninsu ba, ba wai kwata-kwata an hana su su tattauna a tsakaninsu ba akan wani sha'ani. To amma haka Yahaya ɗan Masussuka ya fahimta. Wanda da za mu ɗauki wannan fahimta ta Yahaya ɗan Masussuka, to za mu hukunta shi da wannan aya. Domin ko shakka babu abin da yake gudana a cikin wannan studio ɗin nan nashi tsakaninsa da majabaki Malam Maha, za ka fahimci cewa babu abin da suke face hira. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, a ɗauko maganan wancan, a ɗauko maganan wannan, a yi gugar zana ga waɗancan mutane, a zagi waɗancan mutane na rayayyu da waɗanda suka mutu. To ko shakka babu za mu iya cewa Yahaya ɗan Masussuka ya saba wannan aya a bisa fahimta irin tashi. Wanda mu abin da muke cewa, Ubangiji ya hana su hira a lokacin da suka shigo gidan manzon Allah ne bayan sun gama cin abinci. Amma yayin da suka gama cin abinci, kowa ya shiga cikin harkokinsa, za su iya yin hira a tsakaninsu, tsakanin mutum da mutum, wanda wannan abu ne wanda Ubangiji ya ɗabi'antar da ɗan adam a kai, kuma babu inda Allah ya hana shi ya tattauna da ɗan uwansa su yi hira na ɗebe kewa a tsakaninsu. Za mu buga misali a cikin Alkur'ani mai girma domin wannan bayanin namu ya ƙara fitowa fili. Banu Isra'ila sun nemi annabin su ya samar musu da wani jagora da za su fita yaƙi, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya amshi wannan addu'ar tasu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar musu da Ɗaluta a matsayin jagora wanda zai musu jagoranci zuwa ga jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah da kuma ƙwato wa kansu ‘yanci bisa danniya da zalunci da shugabanninsu suke musu. Allah ya ba mu labari cewa falamma fasala Talutu bil junudi, yayin da Taluta ya bujuro tare da rundunarsa, qala, sai ce da su, inna Allaha mubtalikum bi nahar, Allah zai jarrabe ku da wata korama mai gudana, faman shariba minhu falaysa minni, dukkan wanda ya sha wato daga wannan korama baya tare da ni, wa man lam yat'amhu, dukkan wanda bai dandani wannan korama ba, fa innahu minni, to wannan yana tare da ni, illa man iqtarafa ghurfatan, sai mutumin da ya kamfata kamfata ɗaya biye da hannunsa, to wannan babu laifi. Wannan ya nuna mana cewa doka ce da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa musu a lokacin da suka fita yaƙi ta harshen wannan jagora nasu. To amma shin ana nufin wannan doka ce da ta game rayuwarsu gaba ɗaya, cewa kada wanda ya sha ruwa a cikin su face kamfata da tafin hannu ɗaya? Kwata-kwata ba haka ake nufi ba. Wanda ya fahimci saƙon Alƙur'ani zai fahimci cewa an ba su wannan umarni ne kaɗai a lokacin da suka fita yaƙi. Amma da lokacin da suke rayuwarsu, bayan sun dawo daga wajen yaƙi, kowa zai sha ruwa gwargwadon abin da yake buƙata. Amma tunda a filin yaƙi ne, ba za su zage su sha ruwa sosai ba don kada haka ɗin ya haifar musu da kasala. Wannan yasa annabin ya ce da su, ko wannan jagora nasu ya ce da su, to kada su sha ruwa da yawa. Sai wani ya zo ya fahimci cewa ai ana nufin kada su sha ruwa gaba ɗaya a cikin rayuwarsu sai kan fata ɗaya. Sai mu ce wannan baka fahimci saƙon Alkur'ani ba. Alkur'ani yana nufin a yayin da suka fita yaƙi. To haka wancan aya cikin Suratul Ahzab ana nufin lokacin da suka shigo gidan manzo Allah suka gama cin abinci, to kowa ya tashi ya tafi. Zama a kafa dandali na hira, wannan zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ita ce amsa akan wannan gaba ta biyu da muka kawo dangane da raddi da muke wa ɗan Masussuka akan wannan bidiyo da muka saka muku. Kai tsaye za mu tafi gaba ta uku da ya kawo zance cewa kasancewar hadisi shine mafi gaskiyar zance, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya zo da Alqur'ani, Alqur'ani kuma shine hadisi, kuma shine mafi gaskiyar zance. Sai gugan zana ga al'ummar musulmi cewa dan me za su yi imani da wani hadisi na manzon Allah wanda har za a ce wai akwai wasu waɗanda suke na gaskiya, akwai wasu waɗanda suke na ƙarya. Wai yake cewa me zai haɗa musulmi da ƙarya? Har ma ya janyo wata aya, summa naj'al la'anatallahi alal kadhibina, sannan mu sanya tsinuwar Allah akan waɗanda suke maƙaryata.
To wannan gaba za mu ce baka fahimci saƙon Alkur'ani ba, da haka ce sa kake ta kwakiyariyarka a waje ɗaya. Ko kuma a kai imani ne da wani sashe na Alkur'ani, wani sashe kuma ka kawar da kai ga barinsa don ka cimma wata manufa na suka ga al'ummar musulmi. Idan ba haka ba, ai Alkur'ani cike yake da zantutukan wasu mutane da suka yi na ƙarya. Ubangiji kuma ya kawo wannan zantutukan nasu, kuma Ubangiji ya yi bayanin wato ƙaryar wannan zance nasu. To da haka ne yanzu sai a ce wani zai ɗauki Alkur'ani ya ce Alkur'ani ya ɗauki yana kunshe da zantutuka na gaskiya da kuma zantutuka na ƙarya? Mai hankali ba zai faɗi wannan magana ba. Allah ya faɗa dangane da kafirai, Allah ya ce wa iza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana. Yayin da suka aikata wani aiki na alfasha, sai ka ji sun ce ai haka muka iske iyayenmu akai. Sai su ƙara da cewa wallahu amarana biha, kuma Allah ne ya umarce mu da mu haka. Wannan magana tasu ƙarya ce, kuma gashi Ubangiji ya kawo wannan maganar tasu a cikin Alkur'ani. Sai dai Ubangiji ya ƙaryata su, domin inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari dangane da irin lafaza da furuci na Yahudawa a cikin Alkur'ani, ga sunan lafaza da furuci na ƙarerai masu tarin yawa. Kuma Allah ya kawo su cikin Alkur'ani don ya nuna mana cewa idan kuka ji wani ba Yahudi ya faɗi magana irin wannan, to kuma sa hukunci da cewa ƙarya ya faɗa. Allah ya faɗa dangane da Yahudu da Nasara. Ubangiji ya ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudawa da Nasara suka ce mu ne 'ya'yan Allah, kuma mu ne wanda Allah ya fi ƙauna. Wannan maganar tasu cike take da ƙarya. Su ba 'ya'yan Allah ba ne, domin Allah bai riƙi ɗa ba. Amma kuma gashi Ubangiji ya kawo wannan maganar tasu ta ƙarya a cikin Alkur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya ƙaryata su. Haka Allah ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce hannun Allah a damƙe suke. Wannan magana magana ce ta ƙarya wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo ta cikin Alkur'ani, kuma Ubangiji ya ƙaryata su. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce wa qalatil yahudu Uzairun ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa da Nasara suka jingina ‘ya'ya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah kuma ya ƙaryata su. Amma wannan maganar tasu magana ce ta ƙarya, kuma ga ta a cikin Alkur'ani mai girma. Fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta koma bayana ba. Wannan magana ce ta ƙarya, kuma Ubangiji ya kawo ta cikin Alkur'ani don ya nuna mana muninta. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu. Kafirai suka ce Alkur'ani ba komai ba ne face wato ƙarya ne da aka kirkiro shi. Wa anahu alaihi qaumun akharun, wasu mutane kuma suka taimaka wa manzon Allah bisa yaɗa wannan ƙarya. Wannan maganganu magana ce ta ƙarya, shi yasa Ubangiji ya ce faqad ja'u zulman wa zura, sun zo da zalunci da kuma ƙage. Ashe samuwar wata magana a cikin littafi mai gaskiya, ko cakuɗa wata magana ta ƙarya da cakuɗa wata magana ta gaskiya a cikin littafi don a yi bayanin wannan shine gaskiya, wannan shine ƙarya, wannan haka tsarin Alkur'ani yake. Don haka domin an samu hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya wanda aka tace su aka ware su a waje guda, aka ware waɗanda aka ƙirƙirar manzon Allah ƙarya waje guda, wannan ai shine tsaro da Ubangiji subhanahu wataala yayi wa addinin musulunci. Domin ko kai yanzu ka zo da wani zance na ƙarya ka jingina wa manzon Allah, malamai tuni za su yi watsi su yi wance kali da wannan zance naka, kuma su yi wa al'umma bayani cewa wannan magana ce ta ƙarya da aka jingina wa manzon Allah, kada mutane su ruɗu da wannan magana. Wannan shine bambancin addinin musulunci da ragowar addinai. Kuma rariyar da aka yi amfani da shi wajen tace waɗannan maganganu rariya ce da aka samo su daga Alkur'ani mai girma. Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, idan wani ya zo muku da labari, Allah ya ce ku bi diddigi dan ku tabbatar da labarin ya inganta ko bai inganta ba. Har ma in ya zamanto akwai zato ko shakku ko kwanto a cikin maganar, sai Ubangiji ya ce ai watsi da maganar, domin Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Lallai zato baya wadatarwa a lokacin da ake buƙatar gaskiya. Amma abin da ake da yaƙini tabbas 100% manzon Allah ya faɗa, to wannan ai kaga dole al'ummar musulmi su yadda, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kurma ba ne kuma ba makaho ba ne. Yayi wasu maganganu waɗanda suke da amfani ga rayuwar musulmi, wanda suke da tasiri wajen koyi da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ka ganar da mu gaskiya ka ba mu ikon bi, Allah ka nuna mana ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.